Amma assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan kuka lura da kyau a nan gurin ba, wannan wani lab ne wanda aka yi launching ɗin wani coin jiya jiya. Shi yasa a duk lokacin da muka hango harkar cryptocurrency za ta kamo kuɗi legit way, mukan iya ƙoƙari mu yi amfani da damar mu mu zo mu kawo muku ita. Sau tare mutane sukan iya min tambaya, wai menene launching? To yau insha Allah zan gabatar muku yadda ake ana launching BCF, ma'ana airdrop. Wani ainihin babban coins ne wanda aka ci gaba da mine ɗinsa kamar yadda nake sawa ku yi mining. Bayan an riga da an yi mining, a zo a ce za a yi launching. To wannan shine launching. Idan ka lura a nan gurin ba, manya-manyan oracle, ma'ana waɗanda suka ƙirƙiri wannan ainihin coins, su ne suke haɗuwa a gurin nan. An riga da an yi live, an yi shi kuma tun jiya aka yi launching ɗin wannan coins. Don duk mai shi a yanzu ya riga da ya zama kuɗi. Yasa idan har a yau idan muka samu wani ainihin dama ta samu, mukan iya mu ƙoƙarin cewa lallai ku kasance da mu, ku kuma kasance da mu a lokacin da duk muka ce ku yi shi. Idan ka lura a nan gun ba, dukkan wasu oracle, ma'ana masu madafun iko, su ne suka haɗu a gurin nan. An riga da an yi launching ɗinsa, ana so a gaya mutane dukkan mai shi zai iya saida. Wato wannan mutumin da kuke gani ba shine wanda ya ƙirƙiri wannan network ɗin, kuma gashi yanzu a yau ya riga da ya ga ciki. Yanzu gabaki ɗaya wannan network ɗin, in kana da buƙata wannan coin, zaka iya amfani da shi kuma zaka sai da shi. A jiya jiya aka yi launching ɗinsa. Zan shiga cikin ainihin yadda suka riga da suka ƙirƙiri abin nan kuma suka yi shi a ya zama babba a duniya, har ya riga ya zama zaka iya cinikayya da shi daga jiya zuwa yau. Dan a masu hi a yau ɗin da kuke gani zaka iya cinikayya da shi. Misali, a lokacin da suke ta faman fafutuka za su yi shi kamar haka. Bari na shiga na nuna maka kamar yadda abin yake kasancewa kamar haka. Idan ka lura a nan gurin ba, a lokacin da wannan Pi Bron, ma'ana waɗannan mutane suke ƙoƙarin ƙirƙirar wannan abun, sun daɗe, sun ɗau lokaci suna ta faman mining da kuma yadda za a yi su ganar da mutane cewa su kasance da su a duk lokacin da suke ainihin mining ɗin nan, saboda idan lokaci ya riga da ya yi, babu dama, dole sai dai ka saye shi a kasuwa. Waɗannan su ne manya-manyan oracle, manyan mutanen da suka yi amfani da su a duniya suka ƙirƙiri wannan ainihin network, ko kuma in ce maka coins. Idan ka lura a nan gurin ba, duniya ta riga ta karɓi harkar cryptocurrency, musamman idan ka san ta yadda za ka yi amfani da harkar cryptocurrency, ka tabbatar da cewa ka yi amfani da damar ka. Bayan ka yi amfani da damar ka, ka kuma ƙirƙiri abin da zai zama maka alkhairi. Misali, ba kowane irin network za ka je, ko kuma in ce kowane irin cryptocurrency za ka je ka shiga ba. Ka shiga irin waɗanda suke legit way, wanda muke ƙoƙarin tace muku mu kawo muku. Bayan mun kawo muku su, za ga ta yadda za ka yi mutane su fara amfani da shi. A lokacin da wannan ainihin BMC din ya fito aka ce a ringa yinsa, mutane da dama ba su ma ɗauki abin da muhimmanci ba. Amma duk wanda yake da shi daga jiya zuwa yau ya riga da ya zama kuɗi. Don haka zan yi maka cikakken bayani a dukkan duk wani irin kalan network idan ya fito. Don haka da kan nake cewa na kamo ƙarshen wannan ainihin launching da aka yi na wannan babban network. Ku kasance da ni a cikin Arewa Computer. Idan baka yi min subscribing ba, ina roƙonka da ka yi min subscribing, sannan ku ke min liking. Duk ranar Asabar ina live chat, ma'ana live streaming, ga mai buƙatar ya magana da ni man to man, ma'ana ni and him gaba ɗaya za mu yi magana da shi. Zai iya min magana a cikin live streaming ƙarfe 8 insha Allah Arewa Computer.